Ku riƙa tafiya jarabawa haka nan. Idan kuka tashi tafiya jarabawa, farko ya ce ku yi iya ƙoƙarin ku ga ba ku rasa sallah asuba ba wannan rana. Sallah asuba ba ƙaramin mabuɗin alkhairi ba ce ga kowane wuni naka. Sai ya ce masu kakku yadda ku rasa sallah asuba, kakku yadda ku rasa raka'o'in nan guda biyu na gabanin sallah asuba, raka'atul fajarin nan da ake, ku yi ƙoƙari ku same su kuma ku sami sallah asuba a jami'i. Sannan sai ya ce to kuma in kuka tashi tafiya jarabawan nan, kar ku shiga wurin jarabawan nan sai kun yi sallah raka'a biyu, sai ku shiga wurin da alwala kenan. Lokacin da kuka shiga wajen zama ka taka lokacin jarabawan nan ka ce bismillah. To na baro wani ya ce in kai nazari da daddare a lokacin ka yi karatu, ka karanta abin da ka karanta, ka karanta nan, ka karanta nan, ka karanta nan, sai ka ce Allahumma inni stawda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Yace sai ka faɗi wannan akan duk abin da ka karanta. In ka karanta abu, ka karanta abu, ko kana gana abu ne saboda kwakwalwar nan, ka karanta nan, ka karanta nan, ka karanta nan, ka karanta nan, kuma wanda zai tambaye ka baka san abin da zai tambaye ka ba, baka san wajen ina za a tambaya ba. Wasu.